Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shiri na kuna barka da hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan muryar jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, tuni bakon ya riga ya zauna kamar yadda al'adar shirin take, kuma a yau za mu duba ne dangane da yadda ɗalibai suka samu kai biyu bayan dawowa daga dogon hutu ko kuma yajin aiki har na tsawon watanni 8 da suka samu kai daga ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, wadda za mu tattauna tare da shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa domin jin yaya aka samu makaranta kuma waɗanne irin ci gaba ko sauye-sauye jami'ar ta zo da shi domin inganta fannin ilimi a wannan ƙasa tamu da ma jihar Kano. Farfesa Muktar Atiku Kurawa, barka da hantsi ne malalai marhaba.
Masu mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a taƙaice, kamar yadda na ambata, kusan watanni 8 cif ɗalibai suka shafe a gida sakamakon yajin aikin malaman jami'o'i. Wanda a yanzu kusan makonni 2 kenan da jami'ar Yusuf Maitama Sule ta dawo bakin aiki da cigaba da karatu. An samu tsaiko wanda a tsaikon nan akwai ƙalubale masu tarin yawa da ake ganin barazana ne ga ci gaban fannin ilimi a wannan ƙasa ta mu. Ba mu san me wannan jami'a ta fara yi ko take yi daga yanzu domin ganin cewa ko da ba a magance baki ɗaya, ya kasance dai an rage raɗaɗin waɗansu daga cikin ƙalubalen da wannan fanni yake fuskanta.
A'udhu billahi samii alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi nabiyil karim. Masu sauraron mu, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kashi na biyu. Salisu, kamar yadda ka faɗa kan an yi wata 8 ana yajin aiki na malaman jami'o'i na ƙasa, wanda jami'ar su Maitama Sule tana ɗaya daga cikin wani jami'o'in da su ma suka shiga wannan yajin aiki. Wanda a lokacin da aka tafi wannan yajin aiki, mu a jami'ar su Maitama Sule mun riga mun gama zangon karatu na ɗaya, wato mun gama first semester kenan. An yi jarabawa, an gama hutun tsakanin semester zuwa semester, za a dawo a cigaba karatu kenan na zangon karatu na shekara ta 2020 zuwa ta shekara ta 2021, wato 2020-2021 academic session, wanda a lokacin da aka tafi wani yaji aiki kuma aka yi wata 8 ana yin sa. Lokacin da ita wannan ƙungiya ta malaman jami'o'i suka furta cewa sun janye yaji aiki, wato ranar 14 ga watan September a October, mu a jami'ar su Maitama Sule nan da nan muka kirawo taro na Senate, wato wanda ita ce hukuma take gudanarwa, take kula da gudanarwa na harkar karatu. Ranar Juma'a aka janye yaji aiki, muku ran Litinin muka kira wannan taro na wannan ita Senate ta jami'ar Yusuf Maitama Sule, wanda a lokacin duk wanda suke nan, malamai da sauran shugabannin ɓangarori da shugabannin tsangaya, duk aka amince cewa to a buɗe jami'a ranar 24 ga watan Oktoba, a ci gaba da koyar da karatu na zangon karatu na biyu, wato second semester na zangon karatu na shekara ta 2020 da 2021. Wanda bayan an gama wannan taro, mu kuma da sauran abokan aiki, wato principal officers, mun zagaya mu ga yanayin da ajujuwan mu suke ciki, tunda kusan wurin kusan wata 8 ɗin nan kam ya kamata a ce a zagaya, wanda da akwai ƙungiyoyin kusan gaba ɗaya duk sun shiga, wanda akwai ita ƙungiya ta Senior Staff Association of Nigerian University wadda ake cewa SSANU, da akwai kuma da ake ce ta Non Academic Staff Union of Nigerian Universities NASU, duk kusan duk a wani lokaci sun shiga gaba ɗaya. To Allah cikin ikonsa, mu wannan kungiyoyi daga baya mun zo mun zauna muka yi yarjejeniya da su, suka ba mu dama cewa duk wanda ke da essential service zai iya zuwa ya ci gaba da aiki. To daga baya ma suka zo suka janye yajin aikin su. To don haka ana suna janye wani aiki, duk ma'aikatan suka dawo bakin aiki. Da haka duk masu kula da ɗakin karatu, masu da kula da ɗakin gwaje-gwaje, wato laboratories da lecture theaters da classes, kowa ya dawo bakin aiki, suka kuma fara aiki gadan-gadan. Wanda bayan an yi wannan senate, mu kuma daga baya muka zagaya da mu je mu tabbatar cewa ajujuwan nan a shirye suke, dan ɗalibai sun dawo ran Litinin ta 24 ga watan Oktoba, kawai za a ci gaba da koyar da karatu ne. Alhamdulillah, a lokacin mun zagaya mun ta cewa duk an shashare wajajen nan inda yake da matsala, kuma aka ba mu tabbacin cewa kafin Litinin za ta dawo duk kuma za a warware.
Kuma su kamar da ka sani dama malamai suna nan suna jira, tunda an riga an sani ta bada approval, kowa ya san kuma riga an raba courses inda mutum zai yi, an kafa timetable, aka ce a kafa timetable a yada ta wanda aka kafa a cikin makaranta. Kuma tunda yanzu ga wannan hanyoyi na zamani na social media da ake ta zaga da takardu, muka ce a yada ta, tabbatar ko a gaya shaida duk ɗaliban makaranta da a yi amfani da ƙungiyoyin ɗalibai a shaida musu cewa to gashi hukumar makaranta amince za a dawo ranar 24 ga wata, kuma ana dawowa lectures za a fara, dan kada mutum ya saki jiki ya zauna a gida ya ce an dawo ma ba za a fara lectures ba. Duk aka yi ta wannan zagaye zai aka yayyada wannan labari da information ya ci kai kewaya. Dan alhamdulillah ranar da aka dawo ni kaina na zagaya cikin makarantar nan dan tabbatar da cewa alhamdulillah an fara koyar da koyarwa, wanda na ji na samu malamai da yawa, wasu daga ciki ma har da sayar da departments in the dean suna ta koyarwa. A to kaji yadda muka samu kanmu a wannan gaba kenan.
To a zangon farko ko kuma wannan zango na shekarar 2020 zuwa 2021, an riga an yi wato first semester kamar yadda ka tabbatar. Wannan dawar za a dora ne. To ba mu sani ba wa'adin da aka ɗauka, duba da irin cunkoso ko kuma tsaikon da shi wannan yajin aiki ya haifar.
To kamar yadda ka riga ka sani, kusan a ce an yi wata inda za a ɗau lissafin tun daga farkon shekara ta 2020 lokacin da aka sami wannan annoba ta corona. Ka san a lokaci akwai lokacin da gwamnati ta ce da a rufe makarantu, a rufe kasuwanni, aka hana yawo ma a gari gaba ɗaya. Wannan shi ma ya shafi makarantunmu, tunda duk ɗalibai da lokacin an ce kowa ya tafi gida, an hana wannan karatu. Bayan an gama kuma tun lokacin da za a fara wannan lockdown na corona, ita wannan ƙungiya ta malaman jami'a ta shiga yajin aiki. To bayan an janye wannan harka ta corona an buɗe, akwai still yajin aiki da aka ci gaba. To kuma yanzu aka zo aka dora da wannan na wata 8. To idan ka ɗau alƙalama ka duba ka gani, za ka ga takal kusan mun yi rasa shekara 2 a taƙaice ta academic session, tunda yanzu ka ga mu yanzu a Yusuf Maitama Sule muna zangon karatu na shekara ta 2020 zuwa 21, kuma yanzu a shekara yanzu kaga mun gama shekara ta 2022 ta zo, gashi mana watan 11, wanda nan da wata ɗaya za a shigo shekara ta 2023. Kaga akwai zangon karatu da kamata a ce an yi bayan an gama na 2020 zuwa 2021, akwai na 2021 zuwa 2022, sannan akwai kamata yanzu a ce inda a ce kalanda mu dai take tafiya da yanzu ya kamata a ce muna zangon karatu na 2022 zuwa 2023, wanda waɗannan ko fara su ba a yi ba. Da haka ita wannan hukuma ta sani da kuma jagorancin ita University Governing Council aka ba da shawara to duk hutun da bai zama dole ba ya kamata a haƙura da su don a samu ƙoƙari nan da na a kai gabar duk karatun da ya kamata a yi a koya wa ɗaliban nan ya zama sun samu an koya musu. Da ya ga wani lokaci ana yin mid semester break, nan gama semester an yi jarabawa, ana ba da hutu ga wajen sati 2, sati 3, dan ɗalibai su je su zauna su dan huta sannan a dawo. To yanzu wannan duk an dudduba cewa duk wanda bai zama dole ba an ɗan rarrage yawan su dan mu samu dai nan da shekara 1 ko 2 mu zama maida abin da muka rasa. Tunda yanzu insha Allah a bincin da muke ciki akwai admission da aka yi na shekara ta 2021 zuwa ta 2022, wanda tun wace shekara ta wuce aka gudanar da wannan jarabawa ta JAMB wadda take ba da dama a ɗauki ɗalibai
wanda ya kamata a ce yanzu su ma suna shirin.
Ya kamata a ce suna shirin shekara za su shiga aji na biyu ma ƙwarai kuwa. To kaga ko yanzu ko fara karatun ma ba su ba. Da haka dalilin haka yasa aka yi tunanin to dole sai dai yanzu a nemi a ɗebo wasu daga cikin su, a ɗebo rabi, a ɗebo rabi na wannan 22 zuwa 23, sai mu haɗa sai mu sashi zangon karatu guda ɗaya da kuma ɗalibai wanda ita hukuma da take kula da ɗaukan ɗaliban nan mun riga mun rubuta mata a rubuce, mun ce ga abin da muke shirya, saboda in ba haka ba zai zama kullum kana can baya ana shekara ta 2023 sai ka ce kana koyar da karatu na shekara ta 2021. To da haka yanzu a tsarin da aka fito da shi za a haɗe waɗannan guda biyu, sai mu kira shi zangon na shekara karatu na shekara 2022 zuwa 2023, dan a samu a rage raɗaɗin wannan abin da aka rasa, a rage gafin lokacin da aka rasa.
Lallai kam sai dai a rage raɗaɗi.
Lallai kan wallahi.
Tunda ba zai iya yiwuwa a magance baki Tunda ka ce zangon karatu biyu za a haɗe.
ƙwarai kuwa. Yanzu akwai guda biyu yanzu ka ɗaliban mu da sun riga sun yi jaraba wanda suka nuna sha'awa za su zo su Maitama Sule su karatu, wanda har yanzu ba su fara karatun ba. Su kansu wanda aka ɗauka An ba wa na shekara ta 2021 zuwa 22 an ba su admission.
kuma an ba su admission ɗin.
Su kuma wannan insha Allah an fito da tsari dan sanin ta riga nan ba da approval, za a fito da tsarin da ake wannan na post UME da wanda ya nuna sha'awarsa in point ɗinsa sun kai, sannan ba su ma dama su zo sai a haɗe su guda biyun nan sai a fara zangon karatun tare da su a gaba ɗaya insha Allah.
To wani tsari za a bi wajen ɗaukar ɗaliban nan, tunda akwai abin da kuke cewa cut off mark?
Na'am.
Ma'ana wani maki wanda daga shi ne za ku fara ɗaukar ɗalibai.
Na'am.
Wataƙila za a ce ɗaliban da kusan suka yi jarabawar Kusan dukkaninsu ko kuma mafi yawansu sun samu wannan maki da ake nema, darajar maki. To ya za ku yi wajen tantance waɗanda ya kamata a ce kun ɗauka?
To, ita wannan hukuma ta JAMB kusan kullum tana nuna cewa idan ka riga ka saka top point da kanka, baka ba ka zo ka banka ka ce ka canja ka kasa ko kasa da wannan ba. Kuma su tun da yanzu sun riga sun dora abun akan harkar technology, duk admission da aka yi suna gani su ma a can. Dan idan ka ce za ka tsalle ka tsalle ko ka je can kasa ka ɗauko wani, za su gani kuma za su yi ma queries ce aka kasa ka tsallake wannan da shi kuma ai sun cancanta, me za ka tsallake su? Da haka yanzu in Allah da za a yi wannan ita jaraba da ake cewa ta UTME, wata ke taimakawa wajen duk ɗalibin da ya nuna sha'awarsa zai zo da nuna ƙwarewarsa gurin. Don Allah za a haɗa wannan magunguna da na JAMB ɗin da wannan na UTME, sannan sai a duba gani to kowane ɓangare ko kuma kowane department ko kowane faculty ga ya cut-off point da ake so yaro ya samu don ya samu ya bashi gurbin karatu a wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule.
To, kamar yadda na tambaya ta farko ta nuna.
Na'am.
Na wata za a shiga zangon ko kuma wannan zango zai kare, ma'ana a ɗauki wannan ɗalibai da yanzu haka ake shirin ɗauka?
To, ka kamar yadda ka sani, a ita harkar ta gudanar da jami'a akwai lokuta da ya kamata a ce sai an ba da komai an yi shi mai inganci. Da muka zo aka zauna a wannan sanar da aka yi ta lokacin budawa, mun duba cewa lokacin da wancan akwai kalanda da aka riga aka tsara cewa idan aka gama jarabawa za a ba malamai sati 3 su gama makin, sannan a zo sakamakon da aka kai shi department, daga department ya tafi tsangaya wato faculty, sannan a kawo sannan a ba da final approval din kowa, sannan ba yara da masu ga sakamakon abubuwan da suka yi a jarabawa. To yanzu dole sai mun bi wannan jadawalin don ya tabbatar da cewa ba a yi yanke zangon karatun ba. Dan a garin ƙoƙarin kana cewa sai ka je ka rage raɗin wannan da ka samu, idan ka yanke kuma tsawon semester, a semester ya kamata a ce an yi wata kamar sati 12, a yi kuma jaraba ta kamar sati 3, kaga sati 15. To idan kana sauri kace a bari an mai ta sati 12, to tabbas abin da ya kamata ka koya yaran nan wani zai zama cewa ka masa kwange kenan. To abin da ake ƙoƙarin a gudu ta wannan hukuma ta sani ta lura cewa a ƙoƙari a kamanta lalle lalle kada a ce an taba semester din, amma hutu da yake in tsakani wannan wanda shine muke ganin zai iya ba da a ce an samu tsawon lokaci a daddatse su, amma dai zangon semester ba a so a taba shi.
Ba za a taba shi ba.
Dan a samu a tabbatar da cewa ko an karatun da ya kamata a koya yaran nan an koya musu. Dan idan aka yanke da tsawon semester zai zama cewa ingancin karatun da kuma a tun daga syllabus an ce a koyar da kaza da kaza da kaza, idan ka yanke lokacin zai zama wani abin bai samu ya shiga ba. Abin da muke so mu gujewa kenan, dan da akwai yadda ake cewa ana ba masu mu sami habit graduates wanda sun zo sun yi fasin ta makaranta Yawa wasu abun ba sani ba.
ba san me ake ba.
Mu wajen mai ta zama na ƙoƙarin Allah dan mu kauce wannan, dan ya zama duk ɗalibin da ya shiga cikin wannan jami'a ya zama ya san me yake in Allah yadda.
To, Professor Kura, kana ganin wannan buri naku zai iya cika kuwa?
To.
Duba da yanzu ana ganin kamar wasu daga cikin malaman jami'ar kamar sun ƙi ba da, kawai sun dai kamar dole aka yi musu. Duba da wancan umarni na kotu. Wasu kawai irin sun kudirce a zuciyarsu ne, kamar yadda muke ganin wasu na kokawa, ba a fita a koyar da ɗaliban kamar yadda ya kamata. Kawai irin da ya ta ciki na ciki ne, an zo an musu dole ne, ba za su zo su yi abin da kawai irin kamar dai abin da ake cewa dole tirsasa su aka yi.
To, Wannan ba zan yarda da wannan magana taka ba, Man Salisu, saboda ita wannan ƙungiya ta malaman jami'a ƙungiya ce wadda take ta tattaro malamai tun daga profesoshi har zuwa graduate assistant, wanda kowa a ɓangaren sa za a iya ce masa authority ne.
ba a samu abin da ake so.
Idan suka zauna suka yi magana suka ce ga abin da suka faɗa, to tabbas in aka yanke wannan shara, to kowane ɗan ƙungiyar is binding on him, ya zama cewa abin da ƙungiya ta amince an yi. Tunda yanzu da kansu an zo an zauna a kungiyance, an zo an ce an janye yajin aikin nan, to kowa zai koma aji, kowa zai ci gaba da koyarwa. Idan da ce yajin aiki ake yi ne, to shikenan kaga mutum zai da hannayensa ya ki koyarwa. Kamar yadda na faɗa ma tun ranar farko da aka dawo wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule ranar 24 ga watan Oktoba, ni da principal ina mun zagaya, mun je kuma mun samu malamai a cikin aji suna koyarwa. To kaga da a ce da akwai wannan matsalar, da zaka je ka samu wani ajin ba malamai, ko kuma zaka tarar malamin ya zo ko ya zauna yana hira ko a'a, kowa yana gaban allo da abin rubutu a hannunsa, ga ɗalibai sun zo da abin ɗaukan darasi a hannunsu, kowa yana ta ɗaukan karatunsa. Don haka wannan abu ne za mu iya cewa hearsay, tunda mu dai ba mu gan shi ba, kuma da muka zagaya ba mu gani ba, bayan mace ba cewa
Amma ɗalibai suna kuka, ka san ba za su iya fitowa wataƙila su tunkare ku ba saboda abin da zai iya biyo Kuma A zahiri da yawa An dawo da fushin, musamman riƙe muku albashi da aka yi na tsawon waɗannan watanni, tunda an ce babu albashi, babu aiki ba albashi.
To ai mu kofin mu abu ko da yaushe. To ai ni abin da ke so ka gane, man Salisu, a jami'ar Maitama Sule ba tsaye da albashin kowane malami na kwana ɗaya ba.
Ta jiha kenan?
Eh, ta jiha. Kowane wata gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Ganduje an bi albashin nan, ko da kwana ɗaya ba tsaye da shi ba. To kaga wannan abin da kake faɗa na wannan raɗin, mu babu shi a jami'an mu, tunda tun lokacin da aka tafi yajin aikin nan, duk wata idan ya zo za a ba da albashi yadda aka saba ba da shi, ba a rage shi ba, kowa yadda ya kamata bashi ana bashi albashin nan. To haka ga babu wannan raɗin cewa a na yi wata 8 ba a bani albashi ba, yanzu an ce in dawo ajin ci gaba da koyarwa, za ka ji wani abu cikin a mu a jami'ar Musulmi an ba da albashin kowa. Da haka kamar da na gaya ma, ni da kaina na zagaya, ba wai sako na sa kuto a da kaina na zagaya da sauran firm officers, na je kuma na je ajujuwan, na je na tarar da malamai suna koyarwa a ajujuwan su, kowanne yana koya a daidai
Wato na fahimci jami'a ta Yusuf Maitama Sule kamar suna taya waɗancan faɗa ne.
Tabbas.
Ma'ana duk kusan wasu buƙatu naku suna biya daga ɓangaren gwamnati.
Da yawa daga cikin abubuwan kusan mu Alhamdulillah.
To ai mukan ji wasu jami'o'in a kudancin ƙasar nan, duk da wannan rigingimu na ƙungiya bai hana su je su ci gaba da gudanar da karatu ba. Me ya hana jami'ar Yusuf Maitama ta yi haka ita ma?
Kowane branch da ake faɗa suna da dama su zo su yanke shawara. Babu wanda ake cewa gashi dole ga abin da za ka yi, a'a, ƙungiya ne a tasu a tattare da sauran mambobi a zauna. Ita harka ta ASUU, yadda ake da dama daga ƙasa ake tura information, sai a tura wa sama har su manya su je su faɗa. To da haka kowane branch tana da dama je su zauna su yanke shawarar me suke so za su yi. To kuma tunda harka ce ta ake cewa collective bargaining, su ƙungiya mu wannan ga abin da suka yanke shawara, kaga ba za a ce musu dole a'a sai kun zo kun yi abin da muke so ku yi ba. A kungiyance ne kuma kwana dama. Alhamdulillah, ita gwamnati ta yi abin da ya dace, tunda wani ba taɓa tsayar da albashin kowa ba, duk da gashi ana yajin aikin ba a shiga ajin, amma dai ta ba mutane albashin su. To kaga gashi yanzu lokacin da ya zo wannan amfani ga hangen nesa da mai gida gwamna yi, za a amfane shi, tunda inda a ce an tsayar da albashin da yanzu kuma sabon albashi ma ta zo a ce ba albashin ba, a to duk lokacin babu zancen wannan. Banda ma albashi, akwai lokacin da mai gida gwamna ya sa aka ba da wani allowance, ɗaya daga cikin allowance da ake ta fafatuka a kansa, wanda ake ce an academic allowance, wanda ita gwamnatin tarayya ta bata biya ba. Mu a nan gwamnatin jihar Kano akwai wanda ake bi na baya can duk gaba ɗaya riga an gama biya. Akwai sabon lissafi da aka yi wanda shekara 2017 wanda ya zo dubu da shekara 2021, an kawo jadawalin, an kawo lissafin, wanda mu a matsayin mu na jagoran jami'a mun riga mun kai hukumomin da ya kamata, mun mika Ministry ta Higher Education, wadda commissioner ita kuma ta riga ta kai wa gwamnatin jiha, wanda kwanan nan akwai executive council da aka yi wanda ta amince cewa to duk wannan kuɗin da ake bi, State Executive Council sun amince cewa a biya waɗannan kuɗaɗen. To daga cikin su ma akwai lokacin da mai gida gwamna ya sa aka ɗebo miliyan 50 ya ce a ba wa ƙungiyar mu da ƙungiyar malaman jami'a da suke Wudil miliyan 25, sannan ya jami'a su Maitama Sule kuma a ba su miliyan 25 dan a rage raɗin wannan jiran cewa a ga allowance da muke bi ba a ba mu ba, wanda already tuntuna an riga an ba malamai wannan bayan da albashi an ba su wannan allowance sun nasu shi ma.
To, Professor Kurawa, gashi an dawo karatu.
Na'am.
Kuma wannan fanni na ilimi, kamar yadda ake ta kokawa, ana samun tawaya ko na kasu.
Na'am.
Ba wai a jami'ar Yusuf Maitama, Najeriya baki ɗaya. Ko da yaushe ana kukan rashin isassun ajujuwa da rashin waɗansu fannoni na karatun da rashin amfani da abin da aka karanta ɗin kansa.
Na'am.
A wannan yajin aiki da aka tafi, akwai wani abu da jami'a ta ci gaba da yi domin ganin idan an dawo an tunkari waɗancan matsaloli?
Na'am. Alhamdulillah Salisu, wannan tambaya taka tana da ma'ana sosai. Kamar yadda ka faɗa, kullum ita jami'a su ake ta ci gaba, tana da bunƙasa, tana fito da kwasa-kwasai sababbi wanda da babu, dan a daɗa ba da gurabe na neman ilimi ga wanda suke nuna sha'awar zuwa wannan. Na ɗaya, jami'ar su Maitama Sule, lokacin ana da wannan ana wannan yaji aikin, akwai hukuma da ke kula da jami'o'i, wato National Universities Commission, wanda ta zo, alhamdulillah mun nuna mata sha'awar cewa akwai kwasa-kwasai wanda suke na digiri na farko, ana ce masu undergraduate kenan, guda kusan 13, wanda da mun zo mun tara wannan jami'a ana yin guda 33 ne. To akwai guda 13 da muka nuna cewa to muna so a ba mu dama su ma mu dora su dan a daɗa ba da guraben karaya neman ilimi ga ɗalibai wanda suke nuna sha'awar su a zuwa jami'ar su Maitama Sule, wanda ita wannan hukuma ta amince cewa a ɗora wannan. An rubuta wannan a rubuce, an rubuta wa JAMB cewa gashi an ba mu dama za mu ɗauki wannan kwasa-kwasai Eh, guda 13.
13.
An ba mu an rubuta mana, an rubuta wa JAMB cewa za mu ɗauki ɗalibai a wannan ɓangare, an tura wa NYSC kuma cewa duk lokacin da ya kamata fara ya ɗalibai su sani cewa gashi ai wannan an amince cewa ɗauki ɗalibai a wannan ɓangare, in sun zo za a yi tafi ƙasa hidima, su ma yi mobilizing nasu.
Daga ɗaya ɓangaren kuma akwai wanda ake cewa karatun gaba da digiri, wanda ake postgraduate program.
Kafin mu shige shi, za mu ɗan ji waɗannan fannoni.
To, a kwaɗan daga cikin su kaga akwai wanda ake cewa na cyber security, wanda yanzu harkar nan ta internet da ake amfani da ita kusan kullum, akwai wanda su kuma suna nan suna bi ta gefe su samu hanyoyin da su ci mutane, ko amma text wani ka danna wadan link din sai ya kai ka wani shafin, kana yin wasa yanzu a kwashe ma information ka, lambar katin ka da yake cikin wayarka, lambar waya, sai ka je kawai ka ji kana ana fitar maka da alert wanda baka da ka da ita. Akwai shi wannan course na cyber security, wanda shine yake fito da dabarun yadda za a zo a tattare hanyoyin yadda za a hana wannan irin wannan cuta da ha'inci wanda ake a internet.
Za a dinga digiri a kansa.
Insha Allah. Akwai na software engineering, wanda shi ma wannan hukuma ta amince cewa mu fara yin sa, wanda shi kuma engineering ne wanda ke nuna cewa ba wai harka ta computer ka zo ka da ko kuma mechanical engineer da a software engineer da ke engineering software din da ake amfani da su ko a computer ko hannun wayoyin na hannu da sauran abubuwa wanda suke na zamani ake amfani da su. Shi ma wannan ya ɗaya daga cikin course da aka bayar. Akwai BSc taxation, wanda hanya ce ko kuma wani sabon course ne wanda yake ba da hanyoyi da za a riƙa yin haraji, fitar da haraji, ga yadda ya kamata fitar da haraji, ga yadda ya kamata abin duk wannan, shi ma an fito da wannan. Akwai course da ake cewa industrial chemistry, wanda chemistry ne wanda yake harkar na masana'antu. To da akwai shi, da akwai industrial mathematics, kaɗan daga cikin wanda aka amince kenan mu fara koyowa.
To, sai wancan fanni.
To, na ɓangaren kuma akwai ɓangare na postgraduate, wanda yanzu abin da yake faruwa a duniya gaba ɗayan duniya, ana yin bincike don a samu ci gaba ga al'umma, a samu hanyoyin da za a yi maganin wasu matsaloli suka addaba al'umma. Wasu za su kasance na tattalin arziki, na economics, wani kuma lokacin na harkar environment, wato muhalli, ya matsalolin da ake samu, ga yadda ya magance matsalolin da ake samu, da sauran hanyoyi da yawa. Wanda dai yanzu abin da yake faruwa, da za ka ga yawanci ana mai da hankali ne a irin wannan bincike-bincike da a jami'o'i, dan malami idan yi binciken sa ya je buga wata journal sai ya sami promotion. To yanzu tunanin ya canja, an dawo da tsarin cewa idan kai wannan binciken ma, banda ma ka je ka yi buga da journal ɗin ka samu promotion, a'a, har da yadda aka yi samar da wata mafita wanda za ta iya taimaka wajen samun sauƙi a wajen advancing na economic advancing da ake cewa an sami sauƙi a wajen haka gudanar da Eh, ba ya ajiye ba, a kai zama duk satin da aka an yi amfani, an fusa an samo shi, ya zama an sa shi into practice, an amfani da amfani al'umma, an samo maslaha ga wata matsala take da ita da damun mutane.
Ba wai ya ajiye ba kawai.
To ba za a iya samun wannan ba sai idan da akwai wani postgraduate program wanda shine ke ba da platform, yake ba da damar da za a yi wannan bincike a extensively dan a samu da wannan mafita. To hakikanin gaskiya mun ga cewa to Yusuf Maitama Sule ba masu abban mu a baya a wannan ɓangare, da haka muka rubuta ita wannan hukuma ta National University Commission, wato NUC, wanda ta turo ma'aikatanta tun wancan lokaci, suka zo suka bincika, suka dudduba kwasa-kwasan mu da kayan aikin mu da laboratories namu da ƙarfin ingancin malaman mu, wanda duk suka amince. Yanzu a magana da muke da kai akwai kwasa-kwasai guda wajen 45 da ita kanta postgraduate school din wanda ita wannan hukuma ta amince. To kaga an samar da kwasa-kwasai guda ga 13, da muna yin 33 undergraduate, yanzu mun ƙara 13 zama 46.
13.
Sannan ga ɗan ɓangare kuma ga postgraduate program guda 45, wanda kaga alhamdulillah jami'ar Yusuf Maitama ta daɗa bunƙasa, ta daɗa buɗawa, wanda kwas ɗin da babu yanzu a ba da dama a ɗauki ɗalibai. Kaga zai sa a daɗa samun mutane masu nuna sha'awar su su zo wannan jami'a don su koyi ilimin da zai musu amfani a rayuwa, su kuma su zama suna amfani ga kansu ga al'umma gaba da insha Allah.
To, za mu kai ga jin irin tanadi da jami'a take yi domin ganin an samu gine-ginen da za a ɗauki waɗannan ɗalibai da kuma raguwar abubuwan da shi wannan fanni yake buƙata. Tunda ba wai malaman ba ne kaɗai. Wataƙila akwai wasu abubuwa musamman na'urori da wasu kwasa-kwasan suke buƙata domin taimakawa ci gaban ilimin. Amma sai bayan mun dawo daga sashenmu na tallace-tallace. To masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na kuna Barka da Hantsi, wadda a yau muke tattaunawa tare da Farfesa Muktar Atiku Kurawa, shugaban Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, kuma magana ce ta yadda ake ci gaba da samun sauye-sauye domin inganta wannan fanni na ilimi a jihar Kano, biyu bayan dogon yajin aiki da aka dawo na tsawon watanni 8. A yanzu haka an ji irin ƙoƙarin da ita wannan jami'a take yi domin ganin an cike gurbin abin da aka rasa, ko da ba duka ba, ya kasance dai an ci mafi rinjaye. To Farfesa, dukkanin waɗannan al'amura da suka samu, kusan idan har aka ce an samu ƙari na waɗansu fannoni, akwai buƙatar ƙarin gine-gine. Tun dama ana kuka da Cushewar ɗalibai a azuzuwa. Sannan kuma wajen ku da kuke zaune a yanzu, wanda ba waje ne na dindindin ba, dama an ga dai yadda waje yake, da dai an yi ƙoƙarin yanzu an samu waɗansu wurare a can ana ci gaba da ɗaukar darasi. Waɗanne hanyoyi ko kuma ya jami'a take fuskantar wannan ƙalubale na samun gine-ginen?
To, alhamdulillahi Salisu, a karo na biyu ka daɗa yin tambaya wadda take da ma'ana sosai, wanda kamar da ka faɗa yanzu an samar da sababbin programs wanda ake so a koyar da akwai buƙatar lalle a samar da wuraren da za a ɗaukan wannan karatu. To a jami'ar Maitama Sule akwai ci gaba da aka samu na ɓangaren gine-gine kusan ta ɓangare biyar zan iya cewa. Akwai ɓangare na gwamnatin jihar Kano, wanda dama ita wannan jami'a ta gwamnati ta makin jihar Kano ce, don haka ita gwamnatin jihar Kano aka tana da nauyin cewa ta samar da gine-ginen da za su ba da dama a ci gaba da koyar da karatuttuka da gwaje-gwaje, to laboratories, da kuma samun inda za a ci gaba da samun walwala ta ɗalibai. Alhamdulillahi, wannan gaba nake shaida masu sauraro cewa akwai wasu katafarin ginanaka guda biyu wanda ke na faculty buildings ne. Akwai faculty na kimiyya, wato tsangaya ta kimiyya, faculty of science, da kuma tsangaya ta humanities wanda take ta sanin halayen ɗan adam. Wannan gaba da aka samu kai a ciki, mai girma gwamna Dr. Almar Ganduje kusan babu wani lokaci da zai gani bai mun magana ya ake ciki da wannan gine-gine da ake yi na wannan faculty buildings ba, wanda kwanakin baya mun kira 'yan masu aikin jarida na talabijin da masu ɓangarorin jaridu na bugawa da masu gidan rediyo, mun zagaya da su don su gani da idan su, wanda alhamdulillahi wannan faculties an zo an ci gaba da gine-ginen da ya kamata a ci gaba, wanda kowace ɗaya daga ci katafaren gini ne wanda zai samar da ɗakin ofisoshi na malaman jami'a da sauran ma'aikata kusan guda 200. Akwai laboratories wanda suke ɗakin gwaje-gwaje kusan guda 10. Akwai ɗakin workshops wanda su ma sun kai guda 10. Akwai lecture halls wanda suna da tarin yawa a cikin wannan gine-gine. Sannan a kowane gini ɗaya daga ci akwai abin da ake cewa lecture theater, wanda kowace lecture guda ɗaya, lecture theater guda ɗaya an gina ta ne don ta samar da wajen zama na ɗalibai kusan guda 500.
Babban ɗakin karatu.
Babban ɗakin karatu. To kowane gini guda ɗaya akwai irin wannan mai guda 500 ɗin guda uku. To kaga aka haɗa ana da guda shida kenan, wannan 500 seater capacity ta da ake faɗa. To alhamdulillah yanzu ginin nan ya riga ya ci gaba, ya yi nisa, dan a wani ɓangare ma akwai ɓangaren da aka gama a nan na ɓangaren kimiyya, wanda mu rubuta gwamnati mun ce a ba mu dama za mu ɗebo ɗaliban mu da suke can suke campus kamar yadda ka faɗa, saboda yawan ɗalibai da suke nuna sha'awar su zuwa wannan jami'a za ga ana samun cunkoso. Da haka yanzu an mun ce a rubuce, an rubuta mana, an ce mu ta ɗebo da an ba inda aka gama an yi fenti an komai, an ce mu ɗebo ɗaliban mu dawo da su. Da haka kuma banda wannan kammala waje da aka yi, akwai hukumar zartawa ta jihar Kano wanda kwanan nan lokacin da ke gaya maka an ba da amincewa cewa za a biya malamai wannan allowances nasu. An hada da cewa to ya kamata inda aka gama wannan ayyukan kuma a zo a siyo kayan aiki, a siyo teburori na ɗalibai, a siyo tebur na malamai da kujeru da sauran kayan aiki da buƙata a sasa a cikin wajen nan. Da haka kawai ana zuwa insha Allah za a ci gaba da dorar da karatu. Wannan wanda nake gama na gwamnatin jihar Kano ne, wanda alhamdulillah aiki ya ci gaba, kuma mai girma gwamna ya faɗa ba su da yawa insha Allah kafin ƙarshen zangon mulkin sa na biyun nan zai tabbata cewa an gama wannan faculty building sun gaba ɗaya, ko ina an handa su, an ba jami'an miƙo jami'a, wanda idan Allah ya gama waɗannan alhamdulillah jami'a ta tana da lokaci kafin a ce ana da tsanani ko kuma ana da kuncin wajen ɗakin ɗaukan karatu ko kuma wajen ɗakin ofishi na malamai ko kuma ɗakin gwaje-gwaje, za a daɗe kafin a ce an cinye wannan gaban da ake.
Idan kun sallama wannan waje na wucin gadi kenan?
Wannan waje ba a sallame shi ba. Ai ba a sallame shi tunda kurin jami'a tana da bunƙasa, tana da buɗuwa. Ai kaga ba ka ce shikenan ka kwashi komai, tun ka je ko zaka ƙara cunkushe can din kuma. A kullun tunanin da ake, idan ka ɗauke nan kuma to me zaka samu wanda shi kuma zai zauna a nan gurin? Tunda yanzu kaga shi mun fara postgraduate programs ko guda 45, to da akwai buƙatar in ka ɗebe undergraduate din ko postgraduate zaka dawo da sunan gurin hankali hankali, kana duba cewa ina ne cancanta a zo a sa a Ai in Allah ya da ƙwarai ko fatan da muke haka fatan da ake ta yi kenan insha Allah.
hankali. Zama dai kamar Bayero. ga tsohon waje ga sabon
To da ɗaya ɓangaren kuma akwai gine-gine suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, wanda shi kuma zamu iya kayan fasara, zamu iya raba su kamar gida biyu. Akwai wanda wannan hukuma take ba da tallafi na manyan gaba da makarantu na gaba da sakandare wanda ake cewa TETFund. Ita tana Nata ɓangaren, wanda shi wannan doka ce dama ta ce gashi ga makarantun da za ta tallafawa, gashi kuma shekara yadda za a yi wannan abu. To alhamdulillah, shi kuma wannan a cikin ɓangaren sa shi ma akwai wanda ake cewa annual intervention, akwai wani zonal da ake faɗa, da akwai kuma special intervention. Duk haka duk wannan jadawali ne daban-daban wanda suke ba da tallafi na kawo gudunmawa a wannan makarantu namu. Nan ɓangaren, tunda mu a jihar Kano muna da jami'o'i guda biyu, idan wannan shekarar an bawa jami'ar Maitama Sule, wata shekarar sai a bawa jami'ar take Wudil. Haka ake raba wannan, ba kamar irin su Bayero da ke ce Federal University ne, yawanci duk wanda suke na federal ne, su da ma duk shekara ana ba su. Amma mu wannan, in wannan shekarar mu muka amfana, wata shekara sai babbar yayan mu da take Wudil ita kuma ta amfana. To alhamdulillah.
Daɗin abu ma ba a ce kawai makarantun ko jami'o'in da ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya.
Ga ƙwarai kuwa, ai ana kaiwa har jami'o'in da suke na mallakin jihohi ma, ƙwarai kuwa. To alhamdulillah, a wannan ɓangaren akwai wanda ake cewa na zuwa annual intervention ɗin, wanda banda gine-ginen da aka yi, akwai samar da tsangaya ta koya aikin lauyoyi, wanda an riga an gama ɓangare na farko, yanzu ana ɓangare na biyu, wanda shi ba da cikin jadawalin abin da muke son insha Allah nan ba da daɗewa ba za a fara da wannan koyar da wannan kwas na koyan lauyoyi a jami'ar Maitama Sule. Da ɗaya ɓangaren akwai wanda ake cewa zonal intervention, wanda saboda girman wajen da kuma rashin ingantacciyar wuta ta lantarki, wani lokaci za ga wajen in dare yayi duhu yana yin duhu. Da haka akwai shi wani intervention da wannan hukuma ta ga TETFund ta kawo, wanda aka zo aka sa fitilu masu amfani da hasken rana.
Sola.
Eh, sola, wanda yanzu an cike makarantar cike nan main campus namu, wasu ma mun ɗiba mun kai city campus, wasu kuma ɗiba an kai campus namu da yake Magwan, dan a samar da cikakken haske da ingantaccen tsaro, wanda ko dare yayi fitilun nan za su yi aiki da kansu. Da ka zo wucewa ma za ka hasken su da karuwa don a daɗa inganta da tsaro. Wannan ɗaya ga kan ke. Sannan akwai kuma wannan gini da ake na tsangaya da ake koya ta koyan aiki lauyoyi, ita ma wani intervention da aka kawo. Ana so su tsarin da suka fito da shi, ba za a zo a gini ne tsuransa a bar shi babu kayan aiki ba. A'a, dole idan aka gini sai an samar da kayan aiki. To akwai intervention da aka samu, shi kuma aka ce to shikenan, idan an gama ginin wannan ɓangare kaso na biyu, wanda second phase na Faculty of Law, a samar da furniture ɗin da za a sa a ciki, wanda shi ma wannan alhamdulillah har daga an gama, ana jinin ake ya girma a samar da furniture ɗin.
Shi ma TETFund ɗin ce za ta yi.
TETFund ce take wannan. Sannan ga ɗaya ɓangaren kuma akwai babban banki na ƙasa, wanda alhamdulillah su ma mun taɓa, an yi taɓa alli da su, sun kawo nasu gudunmuwar, wanda a jami'ar Maitama Sule har yanzu ba mu da ɗakin kwanan ɗalibai. Yanzu magana da muke da kai, a shi wannan babban banki na ƙasa, wato Central Bank of Nigeria, sun zo suna gina ɗakin kwanan ɗalibai. Ba shi ɗakunan dai ba su da yawa, amma dai babu gara ba daɗi. Kusan aiki ya riga ya kai, zan ce kaso 70 ma, wanda insha Allah, in Allah da muna sa insha Allah nan ba daɗewa ba za su ƙarasa wannan aikin. To a cikin ɓangaren gwamnati tarayya dai haka, ala kulli hal akwai ƙari kuma, wanda ɗan majalisar tarayya da yake wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, wato Injiniya Abubakar Kabir, mun taɓa zuwa muka yi takakkiya daga nan Kano muka je can Abuja, muka je muka same shi a ofisinsa, muka yi magana ce to ga jami'a ta jihar Kano ce, wanda yawanci da yawa da yawa daga ɗaliban da suke ciki kusan kashi 90 ko 95 ma duk 'yan jihar Kano ne. Kuma ita gwamnatin jihar Kano tana ta ƙoƙarin cewa nata ɓangaren ta ci gaba da wannan gine-ginen, ta ba da albashi, ta kula ta kai accreditation. Akwai buƙatar duk wanda yake da kishin kuma jihar Kano shi kuma ya kawo nasa tallafin, wanda a lokacin ya mana alƙawarin cewa insha Allah kasafin kuɗi na shekara ta 2022 nan zai sa mana wani aiki da za a zo wanda zai amfana a makarantar nan.
Tun bara kenan.
Tun bara kenan. Yanzu maganar da nake da kai, ya turo an sa a cikin wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2022, wanda ga shi yanzu an zo in ka zaga makarantar da gidan za ka gani akwai hanyoyi da aka fitar da su sababbi, wanda za su haɗa wannan sabbin gine-gine da ake ta yi, za su samar da dama an hanyoyin An zuba kwalta, eh.
masa An yi kwalta.
Yanzu ba kai ga zuba kwalta ba, amma ana nan ana yin magudanan ruwa wanda masu inganci ne, wanda ake da concrete ɗin naka. Za ka ko ina duk inda aka tsaga hanyar nan ga fitilun wannan TETFund suna bi suna raka titin, sannan kuma ga wannan hanya ita ma ana yin ta mai inganci, wanda Allah da muna sa ran ba da ta gama ba za a daɗe shi ma Allah da ba a sami matsala na hanya a wannan jami'a ba. To a wannan ɓangaren kenan. Daga dai ɓangaren kuma akwai mutane masu hannu da shuni, wanda su ma suke kawo tallafi ga wannan jami'a tamu ta Yusuf Maitama Sule. Akwai Alhaji Ali Sa'idu Bebeji, wanda da Aliko Oil, wanda Allah cikin ikonsa tun kafin ma na zo makarantar ya gina wani katafaren masallacin Juma'a, wanda kana shiga jami'ar Yusuf Maitama Sule daga hannun hagu za ga wani katafaren masallaci babba, Wadatacce da ɓangaren maza da ɓangaren mata, da inda yake ofisoshin limamai da sauran masu kula da masallaci, har da inda za a samu a yi islamiyya a cikin wannan masallaci da akwai. To akwai lokaci da ya zo yana dan zagayawa a sai ya lura cewa daga bakin masallacin da ke bakin gate ɗin nan zuwa inda ake ɗaukan karatu, wato academic area, akwai tazara. Sai ya ga to idan aka zo aka ce mutum daga can sai ya fito nan zai zo ya sallar azhar ko ya sallar asar, akwai yar wahala. Wani lokacin ko ɗalibai maza ko mata zai musu wahala su zo su nan su sallah su koma. Sai ya nemi hukumar makaranta ta bashi dama a wannan tsakiyar daidai wajen da ake cewa academic area din, bashi dama zai gina wani masallacin wanda ya zama kamar shi na hamsu salawati ne, wanda in aka zo ɗalibai suna nan za su iya samun waje su sallar su, har da wajen da su zauna masu dan huta an suna da buƙata. To alhamdulillah, shi ma ginin da muke ma magana ya riga yayi nisa. Wannan da ɓangaren Al'ummar gari.
al'ummar gari.
Wanda daga ɗaya gefen kuma akwai Alhaji Amin Ɗantata, wanda shi ma ya kawo nasa gudunmuwar. Mun lura cewa da yawa daga cikin ɗaliban mata lokacin suna rasa inda ɗan zauna su samu hutu tsakanin lecture zuwa lecture. Da haka yanzu ya zo ya turo an fara gini wanda ake cewa female student common room, wanda katafaren waje ne aka samar da shi inda ɗalibai za su zo su zauna su yi sallah in suna so, sai inda su huta, da inda su ma ɗan yi taron su ko wani tattauna su in suna so, irin ko group discussion ko waye kai, har da inda za a ɗan motsa jiki an sa musu, wanda ke a kawamai ke babu wani ɗalibi namiji zai shiga wajen, su kaɗai ne ga mata su yi su. Wanzu ginin shi ma ya riga ya yi nisa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka ɗan samu kenan, wanda duk da yaji aikin na bayana ba, ana ta gudanar da wannan aika a cikin jami'ar Yusuf Maitama Sule.
To, Professor Kura, za mu kai ga jin daga ɓangaren masu sauraro. Sai dai kafin nan, ban ji ana batun gidajen malamai ba. Ko yanzu ya zama tarihi?
A ba tarihi bane ba, ai akwai gidaje wanda dama aka samar da su, wanda suna nan a cikin makaranta, suna nan. Ko kwanaki mun je gurin kwamishinan ma'aikatar ayyuka, mun yi magana cewa to da akwai buƙatar cewa gidajen da aka gina a ba makaranta su. Da kuɗin kwangila an ce za a yi abin da ake cewa za a je a duba iya daidai inda ya tsaya, shi kenan a ce to ga iya abin da za a baka. Mu makaranta za mu karɓi wannan gidaje, za mu ci gaba da ƙoƙarin ƙarasa 'yan ayyukan da suke sa, don kaɗan ne abin da ya saura don a samar da guraren.
Ina ake gina su?
A nan main campus namu wanda yake Tudun Yola. Akwai ɗakunan gidaje na malamai, akwai na principal officers, sannan akwai sauran na malamai, wanda alhamdulillah gini ya tun da yanzu na gini ya riga ya nisa. Da muka nemi cewa to a ba mu dama yanzu insha Allah ko a karasa, ko kuma in ka samu abin da muke dan samu muke dan gudanarwa mu karasa da shi. Na manta ga dai ɓangaren da ma ne ma zancen wannan kasafi, akwai IGR da ake faɗa, wanda ita ma jami'a bata zauna tare da hannunta ba.
Kuɗaɗen shiga.
Abin da aka dan samu aka dan tattara na wajen registration ɗalibai, ana samu koya dai a ce an samar da wani abu wanda ba ko za a amfani da su wajen gudanar da makaranta, a samar da wata structure wadda za ta amfani mutane. Wanda a hanya haka ne alhamdulillah an samar da wajen ɗabi wanda ake cewa University Printing Press. An gama ginin sa, akwai su injinan da za a amfani da su wanda hukumar TETFund ta samar da su. Yanzu an gama wannan, Allah da mun samar da director wanda za ta kula da wannan ɓangaren. Daga ɗaya ɓangaren kuma akwai wajen ajiyar kaya da ake cewa central stores. Za ga sau da yawa lokacin aka kawo kayayyakin da za a amfani da su a wannan gine-gine, sai a rasa inda za a ajiye su. Da haka ita hukumar jami'a ta samar da wannan central store, wanda ginin sa shi ma yanzu ya kai wajen kashi 90 zuwa 100. Za a samar da dama idan aka zo, suka zo suka kawo aka siyo, saboda yadda farashin abubuwa suke zama, in ka siyo, in baka sai kan ga gini an ce ko maka abu za ka siyo, idan baka siya yau ba, gobe farashin sa ya canja. To shine yake fatan cewa a samar da waje da idan suka siyo kayan za su ajiye a nan, aka gama su ɗauka sai su mammakala sa inda ya kamata, ko na furniture na ɗalibai ne, ko kuma na malamai ne, ko kuma a equipment ne, kafin a je install nasa, kamar yadda an samar da wannan IGR inda aka yi ta jami'a ta kuma ta samar da wannan nata gudunmawa ita ma.
To alhamdulillah. Fatima, saƙonni ko?
Eh, to wannan ya ce, "Assalamu Prof, akwai wani ƙoƙari da jami'a take wurin taimakawa ɗalibai da suka ba su samu tafiya bautar ƙasa ba kenan, har saboda sakamakon yajin aiki har shekarun su ya wuce 30?"
A to wannan abu ne wanda ya fi ƙarfin jami'a gaskiya, wanda hukuma ita ta NYSC ita ke da wannan mandate ɗin, kuma tun da riga an sa a jadawalin ƙasa cewa ga iya shekarun da za ka yi, an ka wuce wannan shekaru sai dai a baka exemption. Tun da shi ma wannan exemption aka baka, abin da wancan certificate din zai ma, shi ma wannan din zai ma. Wannan ya abu wanda ya fi ƙarfin jami'a gaskiya, gaskiya ba hurumu bane ba gaskiya.
Wannan kuma daga shafinmu na Facebook ya ce shi ɗalibi ne a wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule. Hakika sun ga canje-canje musamman a ɓangaren tsaro da ruwa da walwalar ɗalibai, amma kuma yanzu matsalar da suke fuskanta bata wuce ƙarancin banɗakuna ba, wanda hakan yakan kawo damuwa ga su ɗaliban.
To alhamdulillah, wannan Wannan tabiya da ko comment da shi Sagir ya bayar, ko a shekaran jiya Na ja darakta na ayyuka da mai kula trader basa kenan, mai kula da kuɗaɗe da auditor, mun zagaya da na samu labarin cewa akwai wani lokaci akwai gine-ginen banɗaki wanda aka yi, wanda har da wani TETFund ta yi, ana samun rashin ruwa.
Sagir Isa Mangel ko?
To abin da ya faru lokaci ana wani yaje aiki da kasan damunan nan an yi ruwa da yawa, to da tankunan idan ke ba ruwa a cikin su, idan aka iska sai ta karkada, sai ga pipe ya riƙa kakkarewa. Amma da kaina wannan ranar shekaran jiya, ranar Talata kenan ko Laraba ne?
Laraba ne.
Ranar Laraba mun zagaya da duk wanda ke da ruwa da tsaki, mun zagaya kuma mun yi ɗau alƙawarin cewa insha Allah sun ɗau alƙawari cewa kafin nan da Litinin duk kowane ban ɗaki zama an buɗe shi, an wanke shi, dama buɗe suke. To amma inda ruwan nan baya zuwa, inda shine dalilin da yasa kenan an yi alƙawarin cewa duk kowane zai buɗe, dan duk wanda ke da ruwa da tsaki da shi zai kira shi. Kuma muka zagaya kafa muka je duk banɗakunan da suke nan cikin main campus muku duduba, wanda akwai lokacin da muka dan samu wani dan canji a wannan kuɗaɗen da TETFund take bayarwa, muka nemi cewa su ba mu dama a gina wa ɗalibai banɗaki, wanda alhamdulillah an gina wannan banɗakin. Akwai ƙungiyar ɗalibai wanda suka je suka samo wanda ya kawo tallafi ya zo buga borehole, ake bawa wannan banɗakuna ruwa, har da injin generator ma wanda za a kunna dan borehole ta aiki da Eh, ƙwarai kuwa.
Ruwan ya je. To muna godiya ƙwarai da gaske masu sauraro, kamar yadda aka ji mu tare da Farfesa Muktar Atiku Kurawa, shugaban Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, wanda muka tattauna da shi dangane da irin nasarori da kuma ci gaba haɗi da ƙalubalen da wannan jami'a take fuskanta biyu bayan dawa daga dogon yajin aiki har na tsawon watanni 8. Farfesa, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbi salisu.
To a madadin bakon namu da ragowar abokan aiki, musamman ma Fatima Isa Tijjani da muka kasance tare da ita, da Ibrahim Isaac dan uwa Rano, sai ragowar injiniyoyin mu. Adamu Ismaila Garki shine jagoran shirin. Ni Salisu Baffayo nake addu'a tare da fatan Allah ya sa mu dace da dukkanin alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a.